أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan halka mai albarka wadda muke wa taken muna godiya, wadda kuma wannan halka ta yau, wadda shine ranan 16 ga watan Shawwal, shekara 1441, daidai da 8 ga watan 6, wato watan Jun, shekara ta 2020 miladiya. Hakika wannan rana rana ce mai albarka. Kar ku manta, ita ce rana ta farko, wato washe garin zaman da muka yi mai matuƙar muhimmanci na munazara da tattaunawa, wanda walillahi alhamdu mun yi zama kamar yadda da yawa 'yan uwa sun biyo, kuma ya haifar da natija mai yawan gaske. Natija ta farko, dukkan 'yan ɗariƙar Tijjaniya sai mu gode wa Allah, mu kuma ƙara gode wa Allah. Dalili, ta bayyana a fili cewa a bayan idanunmu akan zo a faɗi maganganu munana a kanmu, inda aka samu fili mutum ya zauna gaban 'yan almajiran shi, ya yi ta zuga kan shi, ya yi ta faɗin illolin ɗariƙa, ya yi ta cewa 'yan ɗariƙa suna abu ba hujja. Wannan a gaban jama'an shi ne. Amma duk lokacin da Allah ya kawo shi gabanmu ya gurfana, sai labari kuma ya canja, sai ya zama abin da yake faɗan wa waɗancan almajiran suna kabbara suna ziga shi, sai su gano kuma ashe ba haka ba ne. A dama mun daɗe muna faɗa, idan wani yana tunanin ya zauna da 'yan Shi'a ya yi musu abin da yake gani ya musu, ya zauna da 'yan ƙalaƙato ya yi musu abin da yake ganin ya musu, sai yake zato ko kuma mabiyan shi suke zato cewa da kowa ma in ya zauna haka zai faru. Wala Allah shi malamin da ke yana da wayo, shi ya sanya daman bai yadda ya an shiga gayyata mu ba sai da ya ji prejo, kuma daga ƙarshe ma je ya musanta cewa shi bai fito ya gayyace ba. Lokacin da muka mai gayyar farko, ai babu abin da ba mu yi ba, ya ce shi ba zai zauna ba, wane ne, muna lagawu, muna wane ne, muna wane ne. Sai da ya ji lafshi a wata mas'ala da yake gani mas'ala ce wadda idan ya yi magana a kanta, ƙila a zaton shi ƙila zai tsira. Ita ce maganar da Malam Mutawakkil na Ghana ya yi. Wannan maganar ita ce tsautsayin da ya sanya malam ya yanka wa kanshi kazar wahala. Ya ce ya fito yana kira zuwa ga Malam Mutawakkil, sai kuma ya tuna ai mu ma muna ta kiran shi, sai ce to da ma wanda ya ga zai iya, ga matsalar da yake son tattaunawa. So muka ansa a matsayin mun ansa goron gayyata, yayi bidiyo na farko, yayi bidiyo na biyu, duk ya faɗi abin da zai faɗa. Malam ya zo ya sa wa kanshi ƙa'ida a zama cewa labudda ya zama masadir da za a tattauna shine Alƙur'ani da sunna, ita ma wadda ta inganta, da kuma maganganun magabata. Sai cewa ya amma ba za a koma maganganun magabata ba sai idan an yi gardama akan Alƙur'anin ko akan sunnar. Idan kun ji sanarwar da ya ba da lokacin da Za a yi tattaunawar ɗan ƙaramin saƙo da ya yi da ɗan ƙaramin saƙo da na yi, wanda shi mai platform ɗin namu ya fara sanyawa a matsayin shela kafin mu haɗu. Malam ya yi wannan maganar cewa Ƙur'ani da sunna shi za a tattauna, sunnar ma wadda ta inganta. Ya ce sai idan an samu saɓani a fahimtar ƙur'anin ko sunnar, sai a koma kan maganar magabata, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa cewa wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Idan kun yi jayayya cikin wani abu, ku maidawa Allah shine Alqur'ani, ku maidawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sunna. To abin da ya burge ni a jiya da muka zauna, dukkan mutane suna kallo, zan yi taliki. Wato na farko zan gaya muku me ya sanya ban yi karatu jiya ba. Abin da yasa ban yi karatu jiya ba, dama na jira in ji shi malam in ya koma karatun shi wani taliki zai yi. To malam ya yi talikin shi ya ƙare. To shine zan haɗa in yi ta'aliki da wanda ya yi da wanda kuma muka zauna na wancan zaman da kuma wannan abin da malam ya yi bayan zaman. Idan ya tabbata cewa Alƙur'ani da sunna shine masdari, ko in ce su ne masdarani na shari'a, sai kuma abin da aka ɗora fahimta a kan ƙur'ani da sunnan ba wani abu daban ba, don duk abin da za ka ji an ce suna cikin usul na fahimtar nassi, zaka iske dai suna komawa zuwa ga ma'anar nassin ne, sai dai hanyar da za a fahimce shi ne yake bambanta. To idan ya zama waɗannan abu guda biyu su ne ƙa'ida kamar yadda muka shimfiɗa jiya, ba wanda bai ji ba lokacin da malam ya kore idan mutum ya mutu ba a haɗuwa da shi, muka ce eh, wannan umumi ne, kuma babu wanda ya yi musu a cikin mu sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, babu. Amma mun ce Allahn da zai tashi mutane idan lokacin kiyama yayi, shine kuma yake da iko ya tashe su ma ko lokacin kiyama bai yi ba. Muka kawo mar inda waɗansu suka mutu suka dawo da nassin Ƙur'ani, ba ma a hadisi ba, nassin Ƙur'ani. Da Allah mun kawo nassi na Ƙur'ani ko ba mu kawo ba? Sannan muka kawo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wannan rayuwar ta duniya, ya faɗa mana ya haɗu da waɗansu waɗanda suka mutu kuma sun tattauna, har ma sun yi sallah a tare, shine liman su ne mamu. Muka kawo malam wannan a sunna ingantacciya. Sannan da muka kafu a nan, kaga mun kore maganan cewa in an mutu ba a dawa. Eh, ba a dawa in Allah bai yarda ba, in Allah bai yi nufi ba. Amma in Allah ya nufi kam a dawo, wannan ai ba abun mamaki ba ne. Daman ko kafirci, masu kafirci da suke musanta tashi alkiyama, ai cewar kawai in an mutu shikenan an mutu duka, Allah da zai iya tada sun ce ba zai iya ba. To su ma wanda suke ce a wai Allah ba zai, muka kawo ayoyi, malam da me ya dogara cikin rushe su? Sai ta bai yadda ba. Ya kawo innaka mayyitun wa innahum mayyitun da ire-iren su. Muka ce eh, ai ba mu yi musu ba fa, mu fa mun yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati, amma dai mun yadda cewa kuma Allah da ya amshi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake da ikon dawo da ita. To sai a tambaya, mun faɗi inda aka ce ya dawo din? Mun faɗa, saboda na faɗi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa babu wanda zai mun salati, zai mun sallama daga cikin ku, Allahu ilayya ruhi fa aruddu alaihi salama. Duk lokacin da wani yayi mun salati ko yayi mun sallama, Allah sai ya dawo mun da rai, illa raddallahu ilayya ruhi. Wannan raddallahu ilayya ruhin ba ranar alkiyama ba, ashe a koyaushe ma Allah yana dawowa da manzo Allah rayuwar shi. Muka tabbatar da wannan da hadisi, malam ya ƙibi. Sannan aka zo na kawo hadisi marra'ani fil manami fasa yarani fil qasdi, daman nan ne mahallin hiwar din. Tambaya guda uku da nawa malam akan hadisin, bai amsa biyu ba, ya amsa ɗaya. Malam, hadisin nan sahihi ne? Sai cewa eh, sahihi ne. Shikenan, wannan ya amsa. Na ce to ya tabbatar da ingancin hadisin. Kaga a nan can da yake zuwa yana wa mutanen shi karatu, yana cewa mu ɗariƙa mun gina ta ne in ma akan hadisi, to za a iske hadisi ne da'ifi ko ma hadisi maudu'i na ƙarya. Haka yake gaya mutanen shi a baya. Amma yau gashi da ya zo muka tusa shi a gaba, da bakin shi ya amsa abin da muka gina fahimtar mu a kai shine hadisi sahihi. Ɗaya kenan. Na ce to tunda hadisi sahihi ne, muna da sauran tambaya guda biyu. Wannan hadisin tunda sahihi ne, me yasa baya aiki? Shin an samu wata aya da ta goge hadisin ko wani hadisi wanda ya fi shi inganci ya goge shi?
Malam ya kawo mana a Ƙur'ani ayar da ta goge hadisin wannan, ko a hadisi daban wanda ya fi wannan ƙarfi ya goge shi, ko kuma a ce a'a, an samu wasu hadisi, an samu wani hadisi mutawatiri ya goge wannan hadisi shazi. Malam bai kawo ba, yayi ta yawo. Abun mamaki, daga ƙarshe malam sai ya kawo hadisin zuwan Dajjal. Dan Allah mai hankali ya tsaya ya kalla, ina ne alakan zuwan Dajjal da maganan fasairani file kazati? Menene alakan wancan hadisin da wannan? Shin me alakan su da za a ce yayi mai nasko idan nasko ne, ko kuma a ce a ya hassashe shi idan wannan yayi itlaqi, wancan yayi kaidi? Menene alakan su? Babu. Sannan ina muka ce malam, ina ne aka samu, tunda ya kazuta a nan ka ce lahira ko na makamancin haka, ina aka samu a wani wuri, ko a Qur'ani ko a hadisi ko a kamus ɗin malaman Larabci ko a waƙoƙi na shu'ara'il jahiliya, ina aka samu guri ɗaya tak tak da ya ƙazata ta zo da ma'anar lahira? Malam ya tabbatar babu. To don me zai sauka daga hadisin? Sannan malam da kanshi da ya so ya kauce sai ya ce ai idan aka duba cikin Annihaya fi Garibil Hadis, ai za a iske su malaman hadisi suna da kamus ɗinsu, ba kamus ɗin Laraba ba. Shi ma da ya ji na ambaci sunan kamus sai ce malaman hadisi ya suna da kamus ɗinsu kamar An-Nihaya fi Garibil Hadis. Bai san ba littafin yana gabana a buɗe, kuma daman daidai wannan madda na ɗauka, kuma ina jiran shi ya faɗo, dan na yi zaton zai faɗo tun da wuri a gurin, bai faɗo ba. Ai akwai An-Nihaya fi Garibil Hadis ne, ce ɗauko Annihayar buɗa karanta, in kuma baka da shi ko baya kusa, ba ni dama gashi a gabana in buɗa in karanta. Ya ƙi ya karanta, ya ƙi ya bar ni in karanta. Wanda a nan shi ne ɓoye wa al'umma ilimi. Da ba ni da ilimi akan Annihaya fi Garibil Hadis, ko ba ni da littafin, ko kuma ban yi bahasi a cikin shi ba, to zai yaudare ni, ya yaudare al'umma, sai ya tura mu zuwa ga littafin da babu abun, mu samu dai shi dai ya samu ya kubce. To shikenan, Allah ya sa littafin yana nan, bai bari an karanta ba. So da haka daga ƙarshe malam abin da ya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa ya faɗi maganar nan ba mu yadda ba. To an ƙare. Daman ko na faɗa, na ce mutum ya ce bai yadda da abu kaza ba yana da sauƙi, wannan ai ganin dama shi ne. Wasu ma sun ce ba su yadda da Allah ba ma kwata-kwata, kuma in ka tarbe su sai su ce suna da hujjar su da cewa ba su yadda da Allah ba, sai dai hujjar ba za ta gamsar ba ne. Wasu sun ce ba su yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, in ka tambaye su za su ce suna da hujjar su na kin yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai ba za ta gamsar ba ne. To haka mutum ya ce shi bai yadda da kaza ba abu ne mai sauƙi, amma hujjar da za ta tabbatar da wannan da'awar ta bai yadda da kaza ba ita ce take da wahala. In ka matse shi zai sha wahala bai samu ba. To walillahi alhamdu, wannan shine abin da ya faru. Ƙarshen tuka tuka tik, sai malam ya tsaya akan cewa dole dole wai sai an kawo maganganun salaf. Na ƙyale a maganganun salaf saboda daman ina so in kafa bayani na a nan, don ina so wata nukta ta fito. Nukta guda ce nake so ta fito, kuma ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa zan wa ishara da wannan point ɗin, muhimmi ne ku kula da shi. A da ana cewa mu, don haka ake faɗa in ana karatuttuka ana mana sharri, ana cewa mu ƴan ɗariƙa ba ma bin zancen Allah, ba ma bin zancen Annabi, kai ko an samu na Allah an samu na Annabi, mun fifita shehannanmu akan zancen Allah da Annabi. Da shine jifar da ake mana, sai a ce kullum in mun tashi sai dai mu ce Shehu Tijjani ya ce, sai dai mu ce Shehu Ibrahim ya ce, maimakon mu ce Allah ya ce, maimakon mu ce Annabi ya ce. Wannan sharrin shi ake mana a kullum. Wannan ta sa suke cewa wai ba ma tare da sunnar manzo Allah, su suke tare da sunna, wai komi su kitabu sunna. Ya kuka gani jiya da aka haɗu? Sai gashi abun mamaki, mu ɗin da ake wannan sharrin, mu ne muke kawo na hujja da Qur'ani da hadisi mun shiru. Wani shi kuma ya ce a'a, wai shi dole sai dai maganar magabaci. To tambaya, a duk duniya akwai wanda za a aje maganar Allah, a aje maganar Annabi Muhammadu saboda tashi? Ɗaya kenan. Na biyu, shin idan Allah ya faɗi magana, manzo Allah ya faɗi magana, sai aka samu magabata sun yi shiru akan ta, ba su musanta ta ba, shi kenan sai a ce wai har yanzu maganar nan ta Allah da maganar ta manzo Allah ba ta da gatanci saboda magabata ba su musanta ta ba ko ba su yi magana akan ta ba? To a yanzu abin da ya bayyana je a fili, ‘yan uwa, mu mun yi ƙoƙari a maganganunmu gabaki ɗaya mun kawo aya da hadisi.
Shi kuma wancan sai ke cewa a'a, magabata za mu kawo. To kuna abin da ke so ku lura da kyau shine ya yarda mu ne masu kitabu was sunna, a bar mana shi da mun kitabu was sunna bata ishe shi hujja ba, yanzu hujjan yana nema daga magabata ne. To abin da ya ja yake nema daga magabata abu guda biyu. Kun tabbata da shi yake da aya, da shi yake da hadisi, da an shiga uku. Tattaunawar ma ba za ta kai wannan awoyin ba, zai ta barazana ya cinye ya cinye. Saboda to wanda ya kawo aya da hadisi kuma ka tsaya kana bi, wai a ce maka Allah ya ce, sai ka ce wai me Bukhari ya faɗa, Annabi ya faɗa, wai wani babi Bukhari yayi mata magana, wani babi Bukhari mata. Har yanzu fa in kun kalli maganar babi babi, in dai shine kawai damuwa, shin yau yanda yake ce Buhari bai sa magana akan babin ganin Annabi ba, to ya sa magana kuma akan babin ba a ganin Annabi ne? Duk littafin hadisin da yake kiran sunansu, akwai littafi hadisi ɗaya tak da ya sa babin da zai kore ru'uyar manzo Allah ya kazatan? Akwai? Babu. To tunda babu, ashe wannan matsala ce sun barta a yanda ta zo a zahirinta. Fasayarani fil yaqazati, haka suka gani, haka suka bari. Da sun musanta, da sun yi babi da za su musanta cewa wannan magana ba haka ake nufi ba, wanda ya musanta. Kuma shi kanshi mai Annihaya fi Garibil Hadis, wanda dukka wasu lafuzza da suka zo a hadisai su yake ɗauka ya bi, shin wannan lafazin ya zo a hadisi kaza na nufin kaza, ya zo a hadisi kaza na nufin kaza, ya zo a hadisi kaza na nufin kaza. Da ya zo cikin Annihaya fi Garibil Hadis, da ya zo akan maddatu ya kaza, sai cewa yayi ya kaza ɗin nan duk inda take yana nufin a falke, shikenan, a falke, wannan kenan. So da haka a yanzu abin da nake mana albushir da shi shine, mu 'yan ɗariƙa an yarda muna da hujja da Ƙur'ani da hadisi. Dan jiya a talikin da malam yayi, shi fa kowane aya ka kawo, kowane hadisi ka kawo, shi fa ba zai bi ba sai in magabata sun yi aiki da ita, shikenan. Wato yana so ya gaya mana, ku ku riƙe Ƙur'ani da hadisi, ni in na samu ta magabata ta isar mun. To a nan ina so in ƙara zakarar da mu wani abu guda, na kuma faɗe shi daman ko jiya na faɗa a gaban malam, kuma ina maimaita shi, ko daman na taɓa faɗa mana shi a baya. Shine wannan salaf salaf ɗin da suke ta magana, da ya samu ƙofa, saboda ya san ina kallon shi free, me yasa bai kama ganganin magabatan ba waɗanda suka sassoke? Saboda ba zai samu sahabin da ya soke ba, ba zai samu tabi'in da ya soke ba. Daman maganan sokewar sai an zo kan Ibn Taymiyya da almajiran shi. So da haka ina so in faɗa muku, duk in ka ji yana wani maganan salaf salaf salaf, so yake yi ya samu ƙofa ya salala zuwa ga Ibn Taymiyya. Saboda haka a gurinsu maganan Ibn Taymiyya, kamar yadda na sha faɗa, idan sun ce muku fa sunna, suna nufin sunnar Ibn Taymiyya da almajiran shi. Saboda haka duk wannan salaf salaf ɗin da suke ta magana, magana ce akan Ibn Taymiyya. Dan wannan mas'alar ina ƙara maimaita ta, ko a magabata ba a samu an fara yi mata inkari shadidi ba sai da ya kai Ibn Taymiyya, da kai Ibn Taymiyya abin da ya ƙasa da ‘yan almajiran shi masu fahimta irin tashi. So da haka walillahi alhamdu, abin da za mu fahimta dai walillahi alhamdu shine mun yi magana kuma Alƙur'ani da sunna muka bi. Sai dai malam ya ce kawai alƙur'aninmu da sunnanmu ya yi dameji saboda magabata, kuma magabatan da bai bayani ko suwa ba, yana saboda magabata ba su yi magana ba, saboda magabata. Wato to shikenan, mu in dai har ya zamana Allah ya faɗa, Annabi ya faɗa, ya ishe mu. Saboda haka ƴan uwa, yanzu kamar yadda na faɗa, ahlus sunna ya tabbata mu ne. Ya tabbata malam zai iya barin Qur'ani da hadisi saboda magabaci. Wannan shine nahajin malam. Nahajin malam ba Qur'ani da hadisi ba ne masadir ta shari'a gurin shi, a maganan magabata, maganan magabata. Wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe, malam bayan duk an yi bayani dogo, shi fa shi yake bugon ƙirji yana cewa duk wanda ya isa ya fito, kuma bayan nima inda wani ya fito. Amma sai ga malam ya yi wuf a jiya muna gama, sai ce to ya gama, ba zai ƙara yin munazara da yamu yamu ba, sai dai da manyanmu. Wai kuna zaton manyanmu ne za su zo su ce Malam Asadu Sunna zo kai zo mu muƙabala? Maulana Sheikh Sharif ne zai zo, ko Sheikh Ɗara Bauchi ne zai zo, ko ne daga cikin manyan munazara? Ai mu ne daidai da kai. Wato malam yayi gaggawa rufe ƙofa. Na yi mamaki, bugawa ɗaya kawai, kai da kace kana da tambaya 10 10 fa gare ka, a guda ɗaya tak ka janye, ka ce wai sauran tara, eh suna nan ta sauran tara, amma fa sauran taran nan fa sai dai da manya ba da ku ba.
Dan ba zan ƙara yi da ku ba. Malam, ka yi gaggawa rufe ƙofa ai. Su ƴan shi'ar akwai wanda da kai muƙabala da shi kace ka rufe mai ƙofa ne? Ƴan ƙala ƙaton da kace akwai wanda kai muƙabala da shi kace ka rufe mai ƙofa ne? Sai mu bugawa ɗaya kawai malam. Zama ɗaya kawai shikenan ka gaggauta rufe ƙofa, ka sai ka fara kiran abin da ka san ba zai yiwu ba. Ai waɗanda kake kiran ka san ba zai yi su zo inda kake ba ai. Mu ne daidai da kai. Da Allah ka yi gaggawa rufe ƙofa. Ka yi gaggawa rufe ƙofa, ka bar ta a buɗe mu ida caskale ka tukunna. Sauran 'yan abubuwan da suka rage a ida ɗan shashafawa, duniya ta ida bayyana ka kai waye. Duniya ta ida bayyana ka kai waye. So walillahi alhamdu, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma muna faɗa muku har gobe mu ne Ahlus sunna wal jama'a. Mu ne masu Qur'ani da hadisi, kuma mu ne masu aiki da Qur'ani da hadisi. Duk wani abu koma bayan wannan za a faɗe shi ne a bayan idan mu, shi ko mutum yana da dama ya faɗi duk abin da ya ga dama ya sharri. Kamar yadda na faɗa, ka shirya magana ka faɗe ta a matsayin ta na ra'ayinka yana da sauƙi, kowa ma zai iya yi. Abin da yake da muguwar wahala shine, abin da yake da muguwar wahala shine ka kare wannan abun da hujja sahihiya, shi yafi komai wuya. To mu ba ma jin tsoro, yanda Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana, yana cewa halid dinu ghairu zikri was sunnati allati al Mustafa sahat fatilka dawa'i anasba khilafin bayna Taha wa ghairihi yarahu labibun ghairu aini ama'i. Lallai wannan ya ishe mu, kuma akai muke albishirin dukkan ɗan ɗariƙar Tijjaniya akai muke. Kawai abin da nake so in ƙara taujihin mu akai shine mu dage mu yi ta karatu. Wa kullu saidi fi jawfil fara. Mu dage mu yi ta karatu, kar mu sassauta. A dukkan abin da malamanmu suke ɗora mu akai, wallahi, wallahi, wallahi yana cikin kitabu wa sunna. Shehu radiyallahu anhu dama a cikin Ruhul Adabi abin da ya fara faɗa kenan, yake cewa nasihatu minni ila ikhwani faltumsiku tariqata Tijani tariqa mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar yadda Malam Asadu Sunna yake ta maimaitawa, shine iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar, fama wafaqa fakhuzuhu wama khalafa fatrukuhu. Kai ka san da Shehu Tijjani yana da 419 a cikin Qur'ani da Sunna, da yana da wani abu da ya ɓoye ya canza shi daga kitabu wa sunna, da ba zai yi talla ya gaya ma duniya ba, masoya da makiya. Masoya, ko an ce na faɗa, kar ku ɗauka ku yi aiki sai kun auna. Kai kuma maƙiyi, duk abin da in dai ni ne na faɗa, na baka authority ka je ka sanya shi a Qur'ani da hadisi ka ga in zai saba. Wannan shine ma'anar Shehu Tijjani. Ga masoyi shine taka tsantsan, kar ka je ka aikata sai ka ji mai Qur'ani da hadisi ya ce. Kai ku maƙiyi, in dai ni ne na faɗa, ina ta haddinka, ka je ka ɗora a Qur'ani da hadisi ka ga sun saba, ba za su saba ba. So da haka walillahi alhamdu, kawai abin da nake ƙara kira ga 'yan uwa, mu dage mu ci gaba da karatu. Kuma idan yanzu muka aje dagan nan, to duniya ta bayyanar wa al'ummar duniya sun gani abin da muke kira a kai shine addini, shine kitabu wa sunna. Abinda ake mana ƙarya a kai, ake mana sharri, Allah ya saka mana. A bayan idan mu ana faɗa abin da aka ga dama, in an zo gaban mu kuma dole abin da muka faɗan sai an tabbatar da shi. Hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Eh, ya inganta. Akwai abin da ya goge shi, sai aka yi abin da aka ce wa hadisin Dajjal, wanda kwata-kwata ba su da wata alaƙa da za ta haɗa su. Wallahi alhamdu, abin da nake faɗa shi da ƙarshe dai, a dage a ci gaba da karatu. Na ga wasu suna sanar da ni cewa wai wani abu da waɗancan mutanen suke faɗa, wai mun haɗu da malam saboda na ruɗe ina shan ruwa da hannun hagu. Ai wannan hauka ne. Dalili da yasa na ce hauka ne, kai sai ka ce mutum bai san selfie ba. Ai kyamaran gaba ce nake amfani da ita saboda bidiyo call ne aka kira ni. Dukkan wanda ya san yanzu wannan hannun da na ɗaga, ni shine hannuna na dama. Shine hannuna na dama. Wannan shine hannuna na hagu. A diba sai a gani, amma yanzu da na ɗaga wannan zaka kamar na ɗaga hannun dama ne kai mai kallo na. Wannan kamar na ɗaga hannun hagu. To wannan alamar ce ashe ba malam ba da ke tare da ni a lokacin, har ma waɗanda suke gefe suna kallon mu su ma a ruɗan suke kenan. Kuma dan an ce na sha ruwa da hannun hagu, ai kaɗan ne daga cikin sharrorin da aka ɗora mini, kaɗan ne daga cikin sharrorin da aka yi wa magabatanmu a baya ai. Additional sharri kenan.
An ce na sha ruwa da hannun hagu, to ba shehannan ma aka kalla aka kafirta ba? Eh, shehannan fa aka kalla aka kafirta. Dalla shan ruwa da hannun hagu zunubin shi ya kai a kafirta mutum ne? An faɗi duk abin da aka ga dama a bayan idanmu, an zauna a gabanmu kuma an kasa kare wannan da'awa ɗin ta ƙarya. So da haka alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ko yanzu kamar yadda na faɗa muka dakata, duniya ta shaida sharri ake mana. Ɗaya kenan. Duniya ta shaida mutanen nan sun faɗa da bakinsu, Ƙur'ani da hadisi bai ishe su ba sai maganan salaf, wanda salaf ɗin nan kuma da abin da na so da malam ya yarda ya amsa mu tattaunan, zan kawo maganganu da yawa da annabi ya faɗa, salafus salih ɗin suka aikata, amma da malam Ibnu Taymiyya ya ce yana da ishkali a cikin wannan abun ko kuma ma ya soke shi, sun sauka daga na annabin, sun sauka daga na magabatan gabaki ɗaya, sun bi na Ibnu Taymiyya, wanda da a ce malam ya yarda mun zauna akan wannan ne za mu tattauna da malam har duniya ta fahimci cewa in sun ce salaf suna nufin Ibnu Taymiyya ne da mutanen shi. So da haka daga nan za a fahimci in an ce sunna sunna, Ibnu Taymiyya da mutanen shi su ne wannan sunnar da ake kira zuwa gare ta. Amma duk da haka, saboda mutane ba karatu suke ba a wannan zamanin, aka yarda ana kira ne zuwa ga sunnar annabi. To lokaci yayi da za mu ci gaba da fito da irin waɗannan abubuwa, kuma ko da malam bai yarda muka ƙara tattaunawa ba, za mu riƙa samun lokaci muna fuffuddo irin waɗannan abubuwan. ‘Yan uwanmu ɗaliban ilimi su ci gaba da taimakawa suna yaɗa dukkan wani abu da suka sani na ɗariƙa, yaɗawa kyakkyawa. Dukkan wani abu da suka sani mutanen can suna hijacking ɗin shi, suna faɗa abin da suka ga dama ko suna aikata abin da suka ga dama. ‘Yan uwanmu ɗaliban ilimi, a yi ta fito da abubuwa, lokaci yayi, kar mu tsaya mu jira. Kuma daman duk da wannan ne mun yi shiru, suka samu dama suke sheƙe ayarsu ba menene suke cin karensu ba babbaka ko. To lokaci yayi da ya kamata dole mu tashi mu yi hidima wa ɗariƙar Shehu radiyallahu ta'ala anhu da faidar Shehu radiyallahu ta'ala anhu akan nahajin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ba su fita ba daga koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daidai da ƙwayar zarra. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tattaunawa ta yi kyau, kuma insha Allahu daga yanzu ba lalle ba ne zai zama za mu ci gaba da bibiyan karatun shi kullum kullum kullum. A'a, dama akwai karatuttuka mu muhimmai da muke yi wanda tun zuwan azumi mun dakatar da wasu ba a maida ba. Akwai kuma waɗansu da nake yi a gefe ba akan platform kamar haka ba. Kamar akwai karatun nahau, akwai karatun ahalari da nake yi da ma sauran wasu karatuttuka. To zan maye wannan lokutan da wasu daga cikin littattafai irin wannan, kamar irin su Tafsiratul Anami da nake yi. So zan dawo da wasu da nake a gefe, zan maido su kan platform ɗina wannan. So za mu ci gaba da karatuttuka na littattafai a haka. Kuma duk lokacin da muka samu a wata nukuda da malam zai kawo wani sharri a cikin tafiyar mu, sai mu tsaya mu wanke shi tas, sai kuma mu ƙara mu yi gaba. Zai zama wannan shine za mu ci gaba da yi insha Allahu. Allah ya taimake mu, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara ƙarfafar gaskiya, daman dai ya ƙarfafe ta. Allah ya ƙara kunyata ƙarya, daman dai ya kunyata ta. Kuma kamar yadda nake faɗa muku, shi mutum in ya kafu akan ra'ayin shi, dalili baya sauke shi. Wannan ta sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda har khasatan ya kiraye su a ɓoye, daga shi sai su, ya isar musu da saƙon Allah da duk hujja da komai. Duk girman mu'ujizar da annabi yake nunawa, akwai waɗanda har suka bar duniya bata ishe su ba. To idan dai har annabin da kanshi zai rayu, aikin shi da faɗar shi bata shiryar da wasu ba, kar ka yi mamaki dan yanzu faɗar annabi ta ki shiryar da wani, ya mata kwana ya ce sai an faɗi mai magabaci. Ai abin kunya ne ga mutumin da yake da'awa zuwa ga kitabu wa sunna, kuma wai yau su ne suke faɗa, ai ko malaman naku da kuke bi suna cewa iza sahal hadisu fa huwa mazhabi. To yau ga hadisi ya inganta kuma an ki ɗaukar shi mazhabi. Amma kuma idan an so a zagi malamai sai a ce to ko su ɗin malaman da kuke bi sun ce iza sahal hadisu fa huwa mazhabi. Wannan wani irin tanakudi ne? A nan hadisin ya inganta, an ce sai an koma wajen malaman da ake zagi, ana cewa suna canza hadisai. Kuma idan aka samu karatu a gurinsu sai a dawo ana cewa iza sahal hadisu fa huwa mazhabi. Wannan irin tuka da warwara ne. So da haka alhamdulillah za mu ci gaba da gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Lallai alhamdulillah, Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma wanda ya shiryu shine shiryayye har a gurin Allah, wanda ya bata shine batacce har a gurin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala, mun gode da ka dora mu akan hanyar shiriya, mun gode da ka sanya mu zancenka da zancen annabinka shine ma'auni a wurinmu. Sannan mun gode, mun gode Allah da kai ba mu lokacin da muka zauna muka nuna wa duniya, duniya ta ji mu, ta gan mu cewa dukkan maganganunmu akan aya da hadisi ne. In ana so a ƙi yarda da maganan mu, sai dai a musanta ayoyin, a musanta hadisan, a ce kuma magabata ne suka musanta, amma an ƙi kawo magabacin inda ya kawo. Dan yanzu da yake cewa magabacin, ai da sai ya kawo inda magabatan suka musanta, shi ma bai kawo inda suka musanta ba yi. Sannan ayoyin nan da muka kakkawo na Allah ya kashe wasu ya tashe su lokacin tashin kiyama bai yi ba, ai da sai ya kawo inda magabatan suka faɗa. Sannan wancan hadisin da yake cewa ya goge hadisin fasayarani fil yaqazati, ai da sai ya kawo inda magabatan suka ce ai su ne. Shi ne fa ya zauna ya gano wancan hadisin ya goge na fasayarani fil yaqazati, shi ne ya zauna ya gano haka. Ba ya da wani magabaci shi ma da ya gaya masa wancan hadisin ne ya goge wannan, bai da shi. Akwai abubuwa da yawa da na ɗaga mar kafa a lokacin tattaunawar. Dalili, wallahi wallahi ba mu haɗu da malam ba, ban kuma kira malam ba don in tozarta shi a idon duniya. Shi yasa duk wata ƙofa in dai na san na samu hujja kuma Allah ya taimake ni, abin da na faɗa ba faɗin kaina ba ne, malamanmu ba su suke ƙirƙira ba, suna da goyon baya da aya ko hadisi, in dai na samu wannan sai in rufa malam asiri, ba zan matse shi da yawa ba. Amma akwai abubuwan da da yawa da na so da a ce mun haɗu ne don in kunyata malam, wallahi tallahi a jiya da abubuwa da yawa sun faru, Allah yana shaida. So amma na ɗaga ƙafa da yawa, abubuwa da yawa na kau da kai, dan ni dai damuwa ta almuhim abu guda ɗaya ne tak, shine al'umma su gamsu akan cewa ƙaryar da ake mana muna gina addininmu akan son zuciya ba aya da hadisi, al'umma su gane cewa ƙarya aka mana kaɗai. Akwai wani da na ga wani rubutun shi ya burge ni matuƙar gaske, sai cewa ya yi da ya san ɗariƙa, ya san tasawuf ne ta littattafan wahabiyawa, so da haka sai ya ƙi tasawuf, sai ya fahimci tasawuf a wani mugun kafirci da nisa da addini. Sai ce da Allah ya haska basirar shi sai ya koma cikin littattafan tasawuf ɗin ya gano menene tasawuf ɗin. Ya ce da ya bi a littattafan tasawuf ɗin sai ya fahimci wallahi mutane ne tsarkakakku masu ikhlasi masu bin Allah da gaskiya. Sai ce kawai daga nan sai ya fahimci lallai mutanen can na wahabiya azzalumai ne, ha'inai. Sai ya zo sai indimami zuwa ga sufaye. So da haka duk wanda ka jana zagin ɗariƙu, wallahi tallahi ya san ɗariƙa ne daga bakin ‘yan izala ba daga bakin ‘yan ɗariƙa ba. Duk wanda ka jana zagin ɗariƙu, wallahi ya karanta labarin ɗariƙa ne daga littafan izala, wallahi. Amma da zai yi adalci ya zo ya zauna tare da ‘yan ɗariƙar, ya ji daga bakinsu, ya ga daga aikinsu, ko ya ɗauko littafan ‘yan ɗariƙar ya karanta, ya ɗauko nassin daga cikin littattafansu, wallahi ba zai samu ƙofar da zai ki ɗariƙa ba. So da haka waɗannan da ake ta zuga su suna zagin mu, ba a karantar da su ba ne, ba su samu labarin mu ba ne daga inda ya kamata, ba su samu ba. Shi ya sanya suke zagin mu bayan Allah. Su kuma an rufe musu ƙofa, an rufe musu ƙofa, an hana su su je cikin littafan namu saboda an tsoratar da su littafan namu akwai sharri a ciki. Kuma abin shahidi mai ƙarfi akan wannan, lokacin da Malam Musa Asadus Sunna ya ce zai fara karatu, ya ce wai dalilin shi ana ta zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana wa Annabi batanci daga nan zuwa can. Saboda haka shine ya ga lokaci yayi da zai ɗauko karatu ya nuna mutane ina ne masu yi wa annabin nan batanci suke samo fahimtar wannan. Jiya ya yi halka ta 118 ina zato. Amma duk in ka ga ya ɗauko littafin 'yan ɗariƙa ya karanta, ba dai magana awa annabi ɓatanci ba, sai dai a yabe shi. Ba dai awa annabi ɓatanci ba, sai dai a yabe shi. Duk in ya ɗauko littafin 'yan ɗariƙa. Har yanzu da ya halka ta 118 babu littafin 'yan ɗariƙa guda ɗaya tak da ya zo ya ɗaga ya ce ga zagin annabi a ciki. Babu. Kun san kuwa da akwai da gaske, da akwai, da a halka ba za a kai ta 10 ba sai ya kawo wurin. Shi yasa nake faɗa na ce shi Malam Asadus Sunna ba ya da wayo. Dalili na ba shi da wayo. Su.
Wuce a baya sai dai su yi ta cewa a littafan 'yan ɗariƙa akwai kaza, akwai kaza, amma ba sa ɗaukowa su karanta saboda sun san babu. Amma sai su yi ta wautar da hankalin mutane su ce akwai, akwai. Shi kuma da ke ba shi da wayo sai ya zo ce zai jiya da ya yi halka ta 118 bai kawo inda aka ci mutuncin annabi ba, ko inda aka kaskantar darajar annabi, ko aka zagi annabi alaihi salatu wassalam, babu har yanzu, har yanzu. Kuma insha Allah ko yaushe zai kai, wallahi ba zai samu ba. Babu inda muke koyar da cin zarafi wa annabi alaihi salatu wassalam, sai dai wai mun yi guluwi ma a cikin maganar manzo Allah, amma dai ba maganar mun kaskantar darajar shi ba. Wannan shi yake nuna cewa mutanen can suna ɗaukar labarin sufaye da ɗariƙu ne daga bakin wahabiyawa, shi yasa suke zagin mu. Amma da za su ɗauki labarin sufaye da ɗariƙu daga mu da littattafanmu, wallahi za su gane mu mutanen kirki ne, masu kitabu sunna ne. Ko kuma da ana samun masu ɗanyen kai irin Mala Asadi Sunna a jiya suna fitowa suna taryan mu, wai ɗan ƙaramin almajiri fa kenan wanda ya daɗe yana faɗan muna lagawu. Ok, jiya ma da lagawun ne muka yi laga-laga da mutum da hadisi da Qur'ani, hadisi da Qur'ani ne lagawu. So ina ga zan takaita harkata a nan, kuma wannan harka guda ɗaya ita ce zan gabatar a yau. Sannan kuma a maganan masu rubuce-rubuce, ina ba da saƙon da Allah a takaita kawai. A duk abin da za a faɗa, walillahi alhamdu an faɗa, kuma na san dai yanayi ne na idan daɗi ya kama mutum, to amma don Allah a san lafuzzan da za a yi magana da su, duk da har yanzu dai wallahi alhamdu ni ban ga mutum ɗaya da ya yi zagi ko ɓatanci ba. So sai dai kawai duk da haka ina ba da shawara ana iya dakatar da rubuce-rubuce. Babban gyaran da zan yi shine akwai wasu daga cikin yan uwa nakan ga sukan yi rubuce-rubuce, sai ka ga an faɗi wasu alƙab a kaina da wasu maganganu na kaman ni wani ne. Wallahi, wallahi, wallahi ni ba kowa ba ne. Dan Allah masu kirana da wani ya maulana ko wani ya shekhana ko wani ya wane ne wa, dan Allah, dan Allah ku bari, ba buƙata, ba buƙata. Ni sunana da mahaifina sanya min Muniru, wannan shine sunana. Saboda haka dan Allah a bar ni a sunana, ba buƙatar duk wasu alƙab, ba shi ba ne. Mu tashi mu yi aiki kawai, aiki ne a gaban mu. Wani maganan alƙab alƙab, wani wane ne garkuwan musulunci, garkuwan faira, garkuwan duk Allah duk a ƙyale duk wannan, bana buƙata, bana buƙata. Sannan abu na biyu, mutane suna ta rubuta doctor, doctor, ban san inda suka samu wannan kalmar ba. Ni ba doctor ba ne. Dan Allah duk wanda yake da wani title a kaina da Dr. Munir, ba doctor ba ne ni, ɗalibi ne ƙarami, mustawa na ma ko jami'a ban kai ba. So da haka wannan ba mustawa na ba ne. Doctor a kashi biyu ne, akwai wanda yake zuwa a jami'a yayi karatu a tsarin jami'a. Ni almajiri ne a makarantar zaure, almajiri ne a makarantar zaure. A je aji a zauna a bi marahil na karatu a kai doctor ban yi ba. Kuma doctor na biyu da ake ba da shine honorary doctor, doctor ko ban same shi ba. Saboda ni ba doctor ba ne. Don Allah a cire wannan title din, ba buƙata kwata-kwata. Kawai ni sunana Muniru Adamu, a bar ni a haka don Allah. Yan uwa duk na gode da addu'o'i da ake yi, na gode ƙwarai, Allah ya saka kowa da alkhairi. Abin da nake so guda ɗaya shine mu tashi mu aiki kawai. Wani maganan alƙabu da wani ku bar musu su can, wani Asadu Sunna, wani wane ne ɗin menene, wani kowa in ya tashi siyasa wani ɗan title ya rataya wuyan shi, saboda ba zai shi da harshen shi ba zai iya isar da a san ko shi waye ba. Ko takallam turaf ai ba sai an yi maka wasu liƙe-liƙen lambobi ba. Don Allah duka waɗannan wisam ɗin da wannan lambobin duk a cire, ba buƙata don Allah. Sannan kuma a sassauta maganganun da za a yi. Maganar munazara an yi an gama, kuma duniya ta fahimci inda aka nufa, walillahi alhamdu. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda ba wani abu, babban dai kira na ga matasa, a tashi a yi aiki, a tashi a yi aiki. Shi ko aikin ba zai yi ba sai da ilimi. To a tashi a nemi ilimi, kuma a kyautace neman ilimi, kuma a yi aiki, a kyautace aiki. Wannan shine kirana da nake yi dan Allah. Muna da buƙatuwa zuwa ga dukkan waɗanda Allah wata baiwa su miƙe su yi karatu su karantar, su miƙe su yi karatu su karantar. Allah ya saka kowa da alkhairi. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.